Ku shiga yanar gizo Facebook, za ku ga wani fasto ana ce mashi Rabaran Ashek.
Muhammad Muhammad.
Rabaran Ashek da ana masa mai ja masa ayoyin Qur'ani yana kakkarya su yadda ya ga dama, amma shi a wajensa fassara ayoyin Qur'ani yake. Wannan ita ce karatu aqida su dan Kala Kato. Daga nan yasa na ga muku cikin wa'ancan mutane yake. Kuma kalli fuskar sa da kyau, kaga fuskar dan bazata. Wani zai ce ta hadisa Qur'ani. Sakare, kwamfuta ma ta haddace Qur'ani ko ta haddace ba? Waya ma ana dora mata ta haddace ko ba dora mata ta haddace ba? Kwa samu handset ana dora mata Qur'ani ta haddace ko ba dora mata ta haddace? Ya canja mata suna? To har da ya haddace Qur'ani shi kenan ya zama musulmi wali Allah? Dan ba zata. Ku shiga yanar gizo Facebook, za ku ga wani fasto ana ce mashi Rabaran Ashek.
Muhammad Muhammad.
Rabaran Ashek da ana masa mai ja masa ayoyin Qur'ani yana kakkarya su yadda ya ga dama, amma shi a wajensa fassara ayoyin Qur'ani yake. Ya ce ai Qur'ani ya ce musulmai kafirai ne, domin ya faɗa wa Yesu Almasihu, wa ja'iluka fawqa allazina kafaru ila yawmil qiyamah. Wai Allah zai sanya shi saman kafirai har zuwa ranar tashin kiyama. Kafirai su ne wanda ba su karɓe su ba. To kai ne ba karɓe su ba, musulmi, Qur'ani ta ce kai kafiri ne. Wa ja'ilul ladzina tabauka fawqa allazina kafaru ila yawmil qiyamah. Sai wani annabi sai ya toshe kunne ya jawo aya, shi ma ya balle mata kafa ya balle mata kunnuwa. Wannan shi kenan ya mai da shi musulmi?
Ne mutum.
Dan Kala Kato dan bazata.